Zahra kashi na ƙarshe. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Zahra kashin baya mun tsaya ne a inda Ahmad ya shigo gida yayin da Modibbo yake sanar da shi cewa ya je ya ga abin da ake na kyautar 'ya'ya yayin da ya ruga da gudu. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. A bakin falo ya dakata ya saita kansa, natsuwarsa ta daidaita, sannan ya shiga ciki ɗauke da sallama. Momi tare da Umma Amarya ne zaune a falo suka amsa mishi, ya rusuna ya gaishe da su. Suka amsa tare da yi masa barka. Bai amsa ba don sosai hancinsa, sai sosa hancinsa da ya yi yana mai jin kunya. Suna ciki, ƙarasa ka gansu, Momi ta ce da shi. To Momi, ya amsa tare da miƙewa yana mai dosar room ɗin da ta nuna masa. Kwance ya hango ta su Zinar suna zazzaune a gefenta sai hira suke zubawa kamar ba ita ta haihun ba. Ƙarasowa ya yi tare da sallama. Suna ganinsa duk suka ja gefe suka amsa mishi sallamar tare da gaisar da shi. Cike da fara'a ya yi ta amsa musu. Hannunsa ya ɗora saman forehead nata, ya gangaro zuwa wuyanta yana mai jin ya temperature ɗinta yake. Ita dai da idanu take bin sa, fuskar nan nata cike da annuri. Hannunsa ya sanya cikin nata ya rintse gam tare da sauke ajiyar zuciya. Ya sunkuya dab da kunnenta ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Yabo da dukkan godiya sun tabbata ga Allah mai komi da kowa, da ya nufe mu da samun ƙaruwa. Allah ya raya mana, ya yi musa rayuwarsa albarka. Amin," ta amsa idanunta lumshe. Light kiss ya manna wa fatar idanun nata. Ta yi saurin buɗe su, a tare suka sakar wa juna murmushi mai ɗauke da tsantsar farin ciki. Ya kike jin jikin naki yanzu? Normal. That's good, dear. Zama ya gefenta yana ɗan latsa cikinta. Anya sweetheart, comin nan babu sauran bayani kuwa? Da hanzari ta ture hannunsa tana hararansa. Dan ba kai za ka yi kashin ba ko? Dariya su Zubaida suka sa, shi ma dariyan ya soma, ta tura baki ya sunkuyo kamar zai mata kiss, ta yi saurin yunƙurawa, ta zauna tana yamutsa fuska. Sorry sweetheart. Yauwa yaya, baka ɗauki yaran ba. Ta faɗa cikin shagwaɓa. Oh, I'm sorry dear, ke ce kika ɗauke min hankali. Ɗaya bayan ɗaya ya amsa yaran daga hannun Zulfa'a ya yi musu addu'a. Ya ajiye su saman cinyarta, ya tsira musu idanu. Hatta yatsunsu irin nasa ne, duk da suna kama da juna, shi da Zahra ɗin, amma yaran komi nasa suka yi. Murmushi ya saki mai sauti yana kallon cikin idanunta. Ya yi ƙasa da voice ya furta. Alamu ya nuna na fi ki hazaƙa ta ko'ina, sweetie. A kan me ba? Ita ma ta furta cikin raɗa. Babies ma sun kwashe komi nawa, ko kara ba su yi miki ba, don sun san ke ɗin raguwa ce ta gaske. Ya ƙarasa zancen cikin kashe mata ido ɗaya. Kau da fuska ta yi gefe cike da kunyar zancensa. Ya jiyo da ita ya kai bakinsa saman hancinta ya ciza da ƙarfi. Ah! Ta furta tare da kai mishi dukan wasa a ƙirji. Dariya ya sa su Zulfa'a suna taya shi. Jimin shashancin banza wurin Ahmadu, cewar Hajja shigowarta kenan ta tadda su suna dariya. Hajja kes. To me yayin yayi daga shigowarki zaki soma ƙorafi? Gidanku na ce Zinatu, fitsararriyar banza. Ba zan yi magana ba, alalin idanuna sun gane mini shashancin da yake yi wa yarinya. Ko gama manta zafin haihuwa bata yi ba, zai soma takura mata da shirman banza, wai da sunan soyayya. To wallahi a hirɗinka na kuma ganin hannunka saman jikinta. Ka dai ji bayani na da kyau ko? Haɗe fuska yayi ya fice fu ba tare da ya ce da ita kanzil ba. Eh, ka fi leda tashi sama. Mun ga kuturu gurin zuciya, tana mai hararen bayansa ta faɗi hakan. Wallahi Hajji kin cika sa idanu, mutum da matarsa zaki hana shi jin ɗuminta? Kai, wallahi da sake cikin lamarin nan naki. Zulfa'a ta furta cike da takaici. To rasai wacce kara da kunya yayi wa zuwar dare. Zage ni shine zan san kin cika kin kai geji a rashin ta ido. Gaskiya ne dai sai na faɗa, ehe. Fice ki bar nan ko ki make ki yanzun nan. Jarababbun yara kawai marasa kunya banza da hofi. Kai Hajja, Zubaida ta furta. Sis, ki yi shiru kada ta dawo kanki. Zinat ta yi gaya mata a hankali. Munafukan banza, ta furta tana mai hararsu. Dariya suka kwashe da shi suka tafa. Kun yi wa iyayenku dariya. Bakinsu suka kama suna ƙunshe wani dariyan. Hajja manya. Allah yanzu duk kin koma mafaɗaciya, ko duk tsufa ne ya maida ki haka, cewar Zara. Matsowa ta yi ta ɗauki yaran daga saman cinyarta tana mai cewa Ke dai bari kawai, uwar masu gida. Tsufa kam ai an yi sa, sai dai fatan cikawa da imani. In Allah ya so za a cika da shi, Hajja. Allahumma amin, ɗiyar albarka, ta amsa. To waye ɗiyar tsiya a nan wurin? Amsa naki nan, Zulfa'a. Ta watsa mata da kuwa. Hajja case. Ubanki Ali shine case, ja'irar banza kawai. Za ta kuma magana, Zubaida ta yi saurin rufe mata baki. Ai da kin batta. Sai ta rama zagin da na mata ko? Hajja namu, ba da kanki a sare, ki je gida ki ce wa Modibo ya faɗi. Zainab ta ce mata hakan cike da zolaya. Dariya suka sa sosai tana taya su. Sai kuma suka soma hiran arziki da ita kamar ba ita ba. Cikin hiran ta dubi Zulfa'a. Ke ma Allah ya kawo lokacin samuwar rabanki. Amin, ta amsa suna soke kai ƙasa wai kunya. Ki ta haƙuri, lokaci ne, in ya zo sai ki kamar ba a yi ba. Tam Hajja, Allah ya kawo lokacin cikin aminci. Amin summa amin, suka amsa. Washe gari Hajja ta tarkata ta zuwa side nata don ta ce Zainab ba za ta kula da ita yadda ya kamata ba. Barin Amadu za ta riƙa yi yana ɓata mata wanka. Kulawa mai kyau Hajja take bata yayin da Umma take kula da yaran waɗanda suke cikin ƙoshin lafiya. Ana gobe suna ta fito wanka kenan. Ko kaya bata sanya ba, Hussein ya dame ta da kuka. Hajja ta umarce ta da ta bashi nono tukunna, sannan ta shirya a tsanake. Zama ta yi ta saka masa nonon, ya ko amshe da sauri, rintse idanunta ta yi don zafi. Uwar masu gida, kin fiye raki Allah. Hajja, wallahi da zafi ne, ta furta kamar za ta yi kuka. Sallamar Ahmad ya sa Hajja dakatawa da sababin da za ta sauke mata. Yauwa Ahmadu, zauna ka tsare min ita, ka tabbatar da ta bashi nonon ya wadace shi. Dan ba ƙaramin aikinta ba ne, tana ganin babu idanun babba ta cire shi alalin bai ƙoshi ba. Don't worry Hajjanmu, ki tafiyar ki kawai ki bar ni da ita. Ta fice tana cewa, ka dai kula banda shashanci. Ka dai ji me ta ce da kunnuwanka. Za ta furta hakan cike da tsokana. Rankushi ya bata kaɗan, ta shagwaɓe fuska. Ka ja wa yaronka. Ta soma ƙoƙarin zare nonon a bakinsa, shi kuma kamar ya sani ya riƙe gam da zazashinsa. Wayyo, ya cije ni, ta furta da ƙarfi. Dariya Ahmad ya sa har da kwanciya saman bed ɗin. Tura baki ta yi tana yarfe hannu. Cikin dabara ta yi nasarar zare nonon, yaron ya sauke ajiyar zuciya. Kallonsa ta yi ta ga har ya yi bacci. Shimfiɗe sa ta yi ta koma saman stool ta soma shafa lotion. Tasowa ya yi ya kwanto saman shoulder nata. Let me help you. Ban so. I'm sorry, sweetheart. Kallonsa ta yi ta cikin mirror ɗin, ya langabar da kai gefe. Ba fa ni na sa son ya cije ki ba, kuma cizon ya yi maka daɗi ba tunda har da su ƙwalla ka yi don mugunta. Rungume ta yi ta soma son ƙwacewa ta kasa. Jin magana Hajja za ta shigo, ya yi hanzarin sakinta ya koma kusa da baby ya zauna ya soma wasa da hannunsa. Murmushi ta yi, Hajja ikon Allah mai sa maza ladabin dole. Kallonta ya yi ta yi masa gwalo, cije lips nasa ya yi. An yi taron suna cikin annashuwa, an bar wa yara sunansu Hassan da Hussein. Faɗin abin arzikin da ta samu ita da yara ɓata baki ne, amma dai abin kam sai hamdala. Hajja ta kashe ta tsare ta hana Ahmad sakat, ba damar ya sake da matarsa za ta kora shi wai kada ya ɓata mata wanka. Zara kam ta yi ta yi masa dariya, barin ma in ya kira ta ya cika ta da ƙorafin Hajja kaza, Hajja kaza. Shi dai ta gudo zai iya ƙarasa mata wankan da kansa. Sosai take tsokanarsa duk in ya ce hakan. A kwana tashi ba wuya gashi har Zara ta gama wanka, ita da yara sun yi masha Allah. Ranar da dare Hajja ta yi mata jagora zuwa side nata. Asali ma ba wanda ta sanarwa cewa za ta mai da Zara. Hatta da uban gayyan bai san da zancen dawowarta ba. Yana kallo na wani series film ya tsinkayi sallamar su. Kasa amsawa yayi, baki buɗe yake kallon su. Aminci ne baka maraba da shi, shi yasa ka kasa amsa sallamar tamu? Amin wa alaikus salam, ya ce bakinsa na rawa. Harara ta cilla masa sannan ta ce, ga ta nan na dawo maka da ita. Lafiya, in ka so nan da sati 2 ta soma laulayi don jarabarka. Sun kuyar da kansa ƙasa yayi yana murmushi. Kai da Muhammadu na rasa wanne ne ya fi fitina cikin ku. Kai, Allah ya yaye muku dai. Amin, Zara ta amsa cikin kunshe dariya. Uwar masu gida, na barki da alkhairi, ki kula da basu abincinsu sosai. A rage ragin tsotso don Allah. Insha Allah Hajji, zan kiyaye. Ai yanzu na daina jin zafin ma. Aha, dama na ce miki ai na ɗan lokaci ne zai bari.
Har ta kai ƙofan fita ta dawo. Ba da jimawa ba ummunku za ta kawo miki mai taimaka miki da renon su, kin ji? Tam Hajja, na gode, Allah ya biya ki da aljanna. Amin 'yar nan, Allah ya ba mu baki ɗaya. Daga haka ta fice ba tare da ta kuma kallon inda Ahmad yake ba. Da sassarfa ya haɗe ta ita da yaran ya rungume, yana sakin ajiyar zuciya mai nuni da tarin irin kewar da ya yi nasu. Yallaɓai, sake mu kada ka tashe su su hana mu bacci. Sake ƙwaƙume su yayi yana sauke ajiyar zuciya da sauri da sauri. A sannu ya soma sassauta riƙon da ya yi musu har ya sake su. Ya zauna gefenta ya tsira musu idanu. Murmushi ta yi tare da miƙewa. Ya yi saurin amsar yaran. Ya nufi ɗakinsa da su. Bayan shi ta bi saman wani gadon yara mai kyau ya shimfiɗe su. Ya jima yana jan addu'o'i sannan ya tofe su. Ya juyo inda take tsaye yana kallonsa. Ido ɗaya kashe mata tare da ɗage gira. Madam, zo ki min wanka, ki shirya ni tsaf don yau ango nake sai da riritawa. Murmushi ta yi tana mai kau da kanta gefe. Hannunta ya kama zuwa bathroom. Hakanan ba yanda ta iya da rigimarsa ta soma yi masa wankan ta shirya shi. Bayan ta kammala ta ja gefe tana kallonsa. Langaɓa kansa ya yi kamar wani yaro. Yar dariya ta saki ta juya ta fice zuwa room nata. Bayan ta ya biyo da sassarfa. Tana jin takunsa ta kwasa da gudu ya rufa mata baya. A tare suka shiga ɗakin suna dariya. Cikumar ta yayi ya jefar saman bed ɗin ya rufe ta rub da jikinsa tare da sakar mata nauyinsa. Wash, darling hero, ka yi min rai ka ɗaga ni. Ka san fa ban gama ƙwari ba, bana da ƙarfin ɗaukan ka yanzu. Ɗaga ta yayi ta tashi zaune tana jifansa da hararan wasa. Oh, dama wayo kika min? To bari ki gani. Kafin ta motsa ya maida ta kwance ya soma aika mata ɗan saƙo. Magana take son yi ya ƙi bata dama ta hanyar zura harshensa cikin bakinta. Sun raye daren cike da farin ciki, ta yi ta mamakin yadda ya koma mata kamar sabon shiga. Albarka da sambatu kuwa, bacci ne ya ɗauke ta mai daɗi bayan ta tsarkake jikinta. Tsotson nono ya sa ta farka, idanunta cike da barci take duban su. Ya saka Hussaini nono a baki sai tsotsa yake cikin sauri yana ta sauke ajiyar zuciya. Alamun ya jima yana kuka. Tashi zaune ta yi tallafe da yaron tana cewa, ina Hassan? Da yatsa ya nuna mata gadonsu da ke cikin room nata. Lumshe idanu ta yi, kuka suke yi ko? Eh, cikin bacci na ji kamar kukansu, ko da na je Hussein ya ci kuka har ya gaji. Hassan ne ma bai soma kukan ba sai da ya ga na ɗauki ɗan uwansa. Ayya, afuwan yaro na. Laifin dadinka ne da ya gajiyar da ni. Sorry, kaji? Tana magana ne cikin shafar kan yaron kamar yana jin ta. Ya saki nonon ya tsira mata idanu, ta lumshe nata sai kawai ya washe baki ya sake kama nonon ya ci gaba da tsotsa. Jinjina kai ta yi ta furta, na gode yaro na. Ajiyar zuciya Ahmad ya saki cike da al'ajabin abin da yaron ya yi. Matsowa ya yi yana leƙen fuskansa ya ga har ya koma bacci amma bai daina tsotson nonon ba. Kallonta ya yi ta sakar masa murmushi ya maida mata da martani. Sweetheart, amma Hussein ya fi Hassan tsotso ko? Ai komi Hussein ya fi Hassan, rigima, tsotso, fara'a, rashin haƙuri, duk Hussein ya tara su, amma ka ga Hassan ba ruwan shi sam. Ikon Allah, to Allah ya raya mana su cikin aminci. Amin diya. Washe gari ko da ya dawo daga masjid, tadda ta yi tana ba wa Hussein nono. Zama ya gefenta cike da tausayawa ya furta, sannu my heartbeat. Allah ya biya ki da mafificin alkhairi. Can ƙasan maƙoshi ta amsa da amin. Hope kin yi sallah dai. Eh, na yi har ma na yi wanka. Lotion nake son shafawa ya hana ni. Ok, kawo shi tunda na ga ya saki nonon da alama ya ƙoshi kenan. Miƙa masa shi ta yi, ta taso ma shiryawa. Bata kammala ba Hassan ya farka da kuka. Dakatawa ta yi ta nufi wurinsa, shi ma sai da ya ƙoshi ta miƙa wa Ahmad ya kwanta rungume da su, ita kuma ta yi maza ta sanya kaya ta nufi kicin. Breakfast ta haɗa musu, har ta kammala ba wanda ya tashi. Suna can suna bacci tare da babansu, ta zo ma gyara falo da kicin da sauran wuraren da ke buƙatan gyara. Washe gari bayan ta gama shirya yaranta, ta zauna ta ɗebo abinci tana ci saman rug. Tana ci tana kallon yaranta waɗanda suke kwance saman kushin sai harba ƙafafuwa suke yi. Cike da ƙoshin lafiya. Tana cikin kicin. Wanke fruit take yi wanda za ta karɓi sisters nata da shi don sun ce mata suna nan zuwa. Ta tsinkayi sallamar Ummi, amsawa ta yi tare da fitowa.
Da sauri ta isa gurinta har za ta rungume ta, kuma sai ta noƙe ta yi ƙasa tana cewa, "Sannu da zuwa, Ummi." Kamo ta yi ta manna ta a jikinta tana mai cewa, "Gidanku na ce, Zara. Ni ɗin ce za ki zo ma jin kunya kuma yanzu?" Ɓoye fuskanta ta yi a jikin Umman tana ‘yar dariya. Gabanta ta cika da kayan maƙulashe, sannan ta zauna kusa da ƙafafunta ta gaishe da ita cikin jin daɗi ta amsa. "Ummi, ki ci fruits ɗin mana," ta ce da ita cikin girmamawa. "Kin manta yau Alhamis ina azumi?" "Ayya, wallahi sam na manta. Allah dai ya sa mu a danshinku mu zama masu son bautar nan kamar ku." "Amin ya Allah. Ga yarinyar da za ta riƙa taya ki rainon yaran nan da kuma 'yan ayyukan da ba za a rasa ba, da fatan ta yi miki." Idanu ta bi yarinyar da shi ta amsa, "Ta yi sosai, Ummi. Allah ya ƙara girma ya saka da alkhairi." "Amin, sai kin yi haƙuri da ita don yarinya ce." "Tam Ummi, Allah ya ƙara mana haƙuri da juna." Bayan ta dawo raka Ummi, yarinyar wacce bata wuce shekaru 10 ba zuwa 11 take tambaya, "Meye sunanki?" Ta ce, "Zakiya." "Masha Allah, ashe ma ke ɗin takwarata ce." Murmushi yarinyar ta yi cike da kunya, hakan ya yi wa Zara daɗi don da alama za ta yi daɗin zama. Ga ta da ganinta za ta yi hayaniya ba. Tana gyara dining suka iso, sallamar su kawai ta amsa ta ci gaba da abin da take yi. Komi bata ce da su ba, ganin hakan Zubaida ta matsa dab da ita, ta raɗa mata wata magana, aikam ta zare idanu sosai, sai kuma ta saki dariya har da riƙe ciki. Duka Zubaida ta kai mata, "Ji muguwa, to da fatan zaki min uzuri komi ya wuce ko? A daina haɗe mana rai. Dole na kam faɗan da ya fi ƙarfinka ai sai ka maida shi wasa. Balle ma wannan ɗin abin son mu ne. Tafarkin lada ai abin yi wa uzuri ne ko ba a so ba." Dariya suka saka suna tsokanar Zubaida. Suna cikin hira, Zulfa'a ta dubi Zara, "Yauwa sis, cikin su twins wanne zaki bani? Kowanne kike da buƙata cikin su ai sai a baki, sis Zulfa." "To ina son Hussein, in an yaye shi sai a bani." "Dukkansu za mu baki ƙanwata in har zaki iya renon su." Muryar Ahmad ta ratso falon. Duk suka juya suna yi masa sannu da zuwa. Amsawa yayi idanunsa na kan sweetheart ɗinsa. Da idanu ta nuna masa da baƙi fa, maƙe kafaɗa yayi. Tashi ta yi ta kama hannunsa zuwa room nasa. A tare suka fito har ya yi wanka. Direct dining ta nufa da shi, sai da ta ga ya soma cin abincin sannan ta zame ta koma wurinsu suka ci gaba da hiransu. Alkawari kaya ne aka ce, Zara da Ahmad sun ko sauke shi don yau safiyar Juma'a. Zara ta cire su Hassan daga bakin nono, wato ta yaye su. Ta haɗa kayan su kakaf ta miƙa wa Zulfa'a wacce ita har ta manta da sun yi zancen suna son Husaini. Murna wurin Zulfa'a da Mahmud abin ba a cewa komai. Taron gaggawa tsoho Modibbo ya kira dangane da lamarin. Bayan buɗe taron da addu'a sai bayanan godiya da sa albarka daga bakin dattijon ya yi ta fitowa. Yana dasa aya Hajja ma ta ɗauka, daga nan iyayensu maza da mata kowa ya yi irin nashi addu'an tare da nuna farin cikinsu bisa kyautar. Taro ya watse cike da annashuwa. Tun ranar da ta yi yaye bata ƙara lafiya ba, zazzaɓi, amai har da su gudawa. Tun tana ɗauka zazzaɓin yaye ne sai ta ga abin ya zarce tunani. Gwajin farko Dr. Ahmad ya gano tana ɗauke da ciki ɗan wata ɗaya, amma sai ya ƙi sanar da ita. Ita da kanta ta gano bakin zaren. "Darling hero, ina ganin da alama ciki ne fa yake wahalar da ni." Kanne mata ido ɗaya yayi, fuskarsa cike da murmushi. "Ashe dai kin gano sanadin ciwon naki yanzu." Cike da shagwaɓa take dubansa, shi kam sai murmushi yake yi yana shafar sajensa. "Dama ka sani shine ka ƙi sanar da ni? To ba gashi kin gano da kanki ba." A yau Modibbo's family sun tashi cikin jimami saboda rashin lafiyan da Modibbo yake ciki. Jikinsu duk ya yi sanyi ganin yadda jikin nasa ya motsa sosai. Maganganu da yake yawan tara su ya yi musu mai kama da wasiya su ne suka ƙara sanyaya musu jiki. Don tun da ya samu sauƙi kusan kullum sai ya tara meeting, maganarsa ya fi yawa akan riƙo da ra'ayinsa na ƙulla auren zumunci cikin zuri'arsa don shine burinsa a koda yaushe. Ranar Juma'a da asubahi bayan ya ɗauro alwala zai gabatar da nafila kamar yadda ya saba kafin ya tafi masallacin sallar asuba. Ya soma gabatar da nafilan kenan ya yanke jiki ya faɗi. Faɗuwarsa ya yi daidai da fitowar Hajja daga room nata don bin sa jam'i. A gigice ta yi kansa tana jijjiga shi, sai sautin fitar kalmar shahada ta jiyo daga bakinsa. Daga haka bai kuma motsi ba. Mutuwarsa ta firgita zuri'ar ainun. Ko da labarin ya iso ga Zara, a take naƙuda ta kama da ga ciki bai isa haihuwa ba don watanninsa 7 lokacin. Ko da ta haihu ba ta cikin hayyacinta, wannan karan ma 'yan biyu ta kuma samu, dukkansu mata.
Masu kama da ita sak. Ranar addu'ar bakwai, bayan kammala addu'ar sai aka raɗa musu suna. An yi wa Hajja da Ummi takwarori, amma ana kiransu Amila da Amira. Zara ta rame sosai, idanunta har ciwo suka soma don tsabar kuka. Tana kuma tuna hiranta da shi na ƙarshe. Uwata, kamar yadda sunanki yake haske, haka tun ranar da aka haife ki haske ya ƙara cika zuri'anmu. Gashi kin taso, ke ma za ki kuma cika mana zuri'a da hasken 'yan bibiyu. Lallai ke ɗin alkhairi ce cikin zuri'anmu. Allah ya ƙara miki albarka ke da zuri'arki da ma dukkanin ahalina da al'umman Annabi baki ɗaya. Amin Modibbo, Allah ya ƙara maka lafiya. To amin uwata. Amma da wuya idanuna su gane min abin da suke cikinki, don mafarkina ya nuna min su ma 'yan biyu zaki kuma yi. Dan sunkuyar da kai ta yi ta ce, "A'a Modibbo, cuta ai ba mutuwa ba ce, in Allah ya so sai ka ga auren 'ya'yan jikokinka." Uhum uwata, ho, to Allah ya so hakan. Amin. Kuka ta fashe da shi mai taɓa zuciyar mai saurare. Sweetheart, wai ya kike so mu yi da ranmu ne? Modibbo ya tafi inda kowa wata ran sai ya tafi. Ya cika da kalmar shahada, kin ga ya samu babban rabo. Dan Allah ki daina kukan nan. Ko kina so ni ma in so mai yin sa ne? Na bari yaya, Allah ya gafarta Modibbo. Ta furta da ƙyar cikin dakushewar murya. Rungume ta yayi, ya ci gaba da rarrashinta, shi ma yana matsan hawaye. Bayan shekara 15, abubuwa sun faru masu yawa. Nabihat da Nabila, yaran Zainab da marigayiya Malika, sun yi aure duk cikin zuri'arsu. Yanzu Zara na da yara shida, Hassan da Husaini, Amila da Amira, Sabir da Amir, takwaran Modibbo. Zinat tana da huɗu, Ammi Khalifa, takwaran abbanta Khalil, sai Little Malika. Zubaida na da biyar, Nur Abrar, takwaran abban Zara, Sufyan, Safiya, twins, sai Abi. Arziki, ni'ima, kwanciyar hankali tare da ƙaunar junansu sai ci gaba da wadatuwa yake ta yi cikin zuri'ar dattijan kirki, wato marigayi Modibbo, wanda dama hakan shine cikar burinsa. Da kuka ta shigo falon ba ko sallama, ta yi jifa da school bag ɗinta akan cushion. Ta nufi room ɗin dad nata tana mai ƙara volume ɗin kukanta. Gabansa ta zube tana kuka mai cin rai. Ya dakata da aikin da yake gudanarwa cikin kwamfuta. Lil ummina, ya dai? Wa ya taɓa min ke haka? Dad, wallahi ka raba ni da yaya Abdul. Ya sa min ido. Ya yi mugun takura min akan sai na so shi da ƙarfin tsiya. Ni kuma yaya Ahlan nake so, don yaya Abdul ya yi min girma. Dariya zancen nata ya bashi, amma sai ya daure bai ce komai ba. Naji, me ya haɗa ku yanzu? Wulaƙanci ya yi wa yaya Ahlan har sai da ya saka shi kuka, kuma a gaban student. Sai ta kuma fashewa da kuka. Sorry ummina, Abdul kan bai kyauta ba. Halan haka aka ce masa ana aiwatar da soyayya cikin ƙarfi da yaji. Eh mana, don bisa ga dukkan alamu gado ya yi. Ko ka manta ne na tuna maka? Harara ya cilla mata, ta bushe da dariya. Ta ƙaraso ta dafa kan Amira ta ce, "Ahlan ɗin da ya girme ki da shekaru 2.5 shine har kuke soyayya da shi?" Wallahi mami, son juna suke sosai, kullum sai ya zo wurinta. Amila ta amsa daga bakin ƙofa. Oya, ku tashi ku je ku yi wanka, abincin ku na can saman dining. Tam mami, suka fice. Amila na tsokanar Amira wai ba ta da kunya. Tun ba ta fasa ba har ta ƙone. Murmushi suka bi bayansu da shi suna mai girgiza kai. Jikinsa ta shige ta yi ƙasa da voice ɗinta. My hero, a duba lamarin Abdul da Amira fa, kada tarihi ya maimaita kansa. Rankwashi ya bata kaɗan cikin wasa. Allah my hero, ka san abin yi a kai. Ka dai ga Abdul da gaske yake yi, Ahlan shi ma da alama ba da wasa yake yi ba. Numfashi ya sauke a hankali, "Sweetie, mun kammala wannan zancen tuni da yaya Mamun. Abdul, Amila za a bashi Amira. Ahlan sunan takwaranki Zara Hussein abbanta ya ba mawa. Hassan kuma Husna, Nur shi kuma da Hasina." Wow, abu ya yi kyau. Amma ban ji an sako Amina ba. Ita da Asim za a haɗa su, ko ma in ce suka haɗa kansu. Masha Allah, Allah ya nuna mana lokaci, a yi biki lafiya. Amin heartbeat. Kin ga ra'ayin Modibo yana ta cika cikin amincin Allah. Tabbas yaya, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya bashi aljanna maɗaukakiya. Amin ya rabbal alamin. Ya raɗa mata, mu je ciki mana madan, ki yi aikin lada. Ya ƙarasa cikin kanne mata ido ɗaya. Ƙanƙame shi ta yi tana cewa, aikin lada aban so ne my hero ai. Jan hannunta ta iya yi, ta miƙe suka shige bedroom cike da shauƙin ƙaunan juna.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Zara. Abubuwan da suke masu kyau a ciki, Allah ya ba mu ladansu. Wanda muka karanta ba daidai ba, Allah ya yafe mana. Kar ku manta dai ku ci gaba da subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode, da haka ni Asma'u 'yar mama nake cewa sai mun haɗu.